أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Ina yi maku barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ina addu'a, ina roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin fita daga kunci. Idan ya zamanto kana cikin kunci, kana harka al'amura ya lalace, kana cikin kunci, kuɗi baya shigo maka ko ta ina, mutum yana cikin wahala, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin kwana 12 ko kwana 21 ko kwana 41. Da yardan Allah sai ka fita daga wannan matsalolin da kake ciki. Kowane irin matsala ka tsinci kanka a ciki, kowane irin kunci ka tsinci kanka a ciki, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri, insha Allah sai ka fita bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maka kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake aikata wannan sirrin shine kamar haka. Idan zaka fara, ana yin shi ne bayan sallah isha. Abin da ya fara daga bayan sallah isha, abin da ya fara daga bayan sallah isha'i kafin a yi sallah asuba, zaka iya yin shi nan take idan aka hida da sallar isha'i. Kuma zaka iya yin shi ƙarfe 12 dare, zaka iya yin shi ƙarfe 1, 3, 4 kafin a kira a salatu. Shine ake so ka yi wannan aikin. Insha Allah zaka yi nafila raka biyu bayan sallama, bayan kowane, bayan Fatiha, a kowace raka bayan Fatiha zaka karanta abin da ya sawaka daga Alkur'ani mai girma. Sannan in ka yi sallama sai ka istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100, dan neman kusanci da Allah. Sannan sai ka fara istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, ana yin 12,000. Amma idan ka yi 1000 sai ka karanta wannan aya, istaghfiru rabbakum. Wannan ayan idan ka je ka duba farkon sa yana cikin Suratul Nuh, ina ga aya ta 10 da na 11 da na 12 ne. Na'am, amma idan ka fara a farkon wannan ayan zaka ga fakultu astaghfiru rabbakum ne, amma sai ka cire fakultu, sai ka ce istaghfiru, istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Nan ba za ka sa fakultu din ba. Istaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursil samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ana yin kafa bakwai. Bayan kowace 1000 sai ka yi kafa bakwai, sai ka kara roƙon Allah, Allah Ubangiji, ga abin da nake ciki, ya Allah ka fidda ni daga wannan kuncin. Insha Allah haka zaka ringa yi har sai ka yi 12,000. A ranar da zaka gama, zaka yi kwana 12 kana yin wannan aikin, ko kwana 21 ko kwana 41, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Idan ka aikata wannan sirrin, kowane irin matsala kake ciki, kowane irin kunci kake ciki, insha Allah sai ka fita da yardan Allah. Haka ake yi wannan aikin. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace, kuma dukkanin addu'o'in mu Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin sa. Albarkacin Alqur'ani, alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.